Dokokin ƙasar Iran sun ƙara canjawa, wanda Amurka ce sanadin canjawa wannan dokoki saboda sabon shugaba da aka samu a ƙasar Iran. Wannan Ibrahim Raisi mai magana ne da yawun majalisar ƙasar Iran ya fitar da sanarwar cewa idan har Amurka ta sake ta gangancin kai musu hari mummuna, to daga wannan harin za su samar da nuclear bomb, wato za su mai da enriched uranium ɗinsu daga 60% zuwa 90%, wanda daga ya je wannan 90% ɗin shikenan ya zama makamin nuclear bomb. Wannan ya biyo baya ne wurin sanarwa da shi Donald Trump ya fitar cewa daf yake da ya ƙara kai wa Iran hari mummuna. Sannan kuma aka yi hira da shi Netanyahu shekaran jiya akan cewa ya yake ganin za a yi da wannan yaƙi. Yake furtawa da bakinsa cewa wannan yaƙi bai zo ƙarshe ba, kuma sannan dole sai sun ɗauke enriched uranium ɗin ƙasar Iran, ko ta ƙarfi ne sai sun shiga cikin ƙasar nan sun ɗauke shi. Bayan faɗar wannan bayanai, shi ne wannan mai magana da yawun su majalisar ƙasar Iran ya fito ya furta wannan kalamai na cewa za su mai da enriched uranium ɗinsu daga 60% zuwa 90%. Har ya ƙara da bayanin cewa nuclear plant ɗinsu da suke da shi wanda suke samar da wutar lantarki a ƙasar baya buƙatar sama da 3% zuwa 5% na enriched uranium, amma idan aka matsa musu to tabbas za su mai da enriched uranium ɗin nan zuwa 90% ya zama nuclear bomb, wanda wannan mai da enriched uranium ɗin ya zama nuclear bomb ba zai huce satuttuka ba. Idan har kayan aikin sun yi ready, ba zai huce satuttuka ba za su mai da shi nuclear bomb. Saboda haka wannan jan kunne ne ga Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Sai dai abubuwan da ka iya biyo bayan mai da enriched uranium 90% ga ƙasar Iran abubuwa ne waɗanda suke damun ƙungiyoyi waɗanda suke son su ga cewa an daina samar da nuclear bomb a duniya, waɗanda suke da shi ma sun rage adadin da suke da shi. Samar da 90% ga ƙasar Iran, wannan zai buɗe ƙofa ga ƙasashen Larabawa, domin ba za su taɓa iya haƙuri ƙasar Iran tana da nuclear weapon ba su ba su da shi. Ina mai tabbatar muku, idan har Iran ta yi reaching ɗin enriched uranium ɗin ta zuwa 90%, daga ranar da Iran ta furta wannan magana, to daga wannan rana ƙasashen Larabawa za su fara fitar da sanarwar cewa su ma za su mallaki makamin nukiliya, ko ana so ko ba a so, kuma za su mallaki makamin nukiliyan ne cikin gaggawa kuma cikin sauri, domin ba za su iya zuba ido ƙasar Iran tana da nukiliya su ba su da ita ba. Wannan tabbas sai ya faru. Sauke manhajar ɗan shi wadata sab domin siyan data mai sauƙi.